Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 46. Uwani ta biyo ni muka riƙe hannu muka fita. Uwani, dama kina ta'ammali da bokaye ban sani ba muke ta abota? Na tambaye ta raina a ɓaci, hankali a tashi. Ita kanta a cikin ruɗu ta ce, wallahi Allah ban san boka bane. Kin san Allah da girma yake iyabo. Wajen nan wata makociya ta ce ta taɓa zuwa. Tana neman maganin haihuwa. Ita ta kwatanta min. Barin da balbalin ke ma kin sani harkar shirka bana ciki. Mu maza mu bar wajen nan dan ni gabana ma faɗuwa yake yi. Ba shiri muka bar wajen, a ciki na baro takalmi na warin kafar hagu. Ba muka koma gida ba sai wajajen 11 dare wallahi gajiya yunwa duk mun kwaso. Ni babbar damuwa ta ban san ko Allah zai amshi sallolin mu ba, duk da shine masanin gaibu. Mun je wajen ne ba da tare da ilimin boka ba ne. Ni dai a zarge na rama salloli na. Uwa na Allah yana gani zan koma gida mu yi ta addu'a. Da izinin Allah zai mun mafita. Ba zan sake zuwa asibiti ko wani maganin gargajiya ba. Lokaci zai yi halinsa, Allah zai nuna ma Hama ikon shi. Na yi wannan imanin Allah zai dube ni. Kwana na 10 cif a garin Kano, kwana 4 a gidan uwani, kwana 6 a gidanmu. A kwanaki 10 nan na siyar da zinarai na, uwani ta sai gidana da ke jikin nata, muka ganganta kuɗin aka siya mun gidan sama mai ɗakuna 15 da shaguna 4. Brodami Kokodin da Brodami da BC da uwani su ne suka zama shaiduna. Muka biya aka gyara takardu da cike-ciken abin da ya dace. Na kamo hanya na dawo. Gida na hannun uwani da Brodami da BC, su za su saka haya su amshi kuɗin hayar. 'Yan canjin nan da suka rage mun na siyo kayan aune-aune da busassun kayan miya da magi dunƙule da fari da dai abin da duk na san ina buƙata. Iya da BC ma ta yi min duk tsarabar doya, garin albo, garin amala, busasshiyar ganda ne. Brodami da BC shi kuma shinkafa da wake ya aunar min mai yawa, ya kawo nama aka yi min miyar stew soyayya mara ruwa ƙaramar robar fenti. Uwani kuma kayan miya ta siya da yawa aka niƙo ta tafasa min ta ɗora min a jarka aka zuba mai a sama. Yana daɗewa sosai bai lalace ba. Banda tarkacen su yajin daddawa, jan yaji ne, tsaraba dai rigi-rigi na koma gida da ita. A tasha na samu yayi Hamma a tsaye kamar yadda ya saba yana jiran dawowata. Da mangariba matan gidan duk suna tsakar gida ana ta aikace-aikace sai ga mun shigo da sallama ta. Ga yara na bina da kaya rigi-rigi. Yayi Hamma shi ma yana riƙe da wasu kayan. Kun san me? Da muka gaisa da matan gida sai na nufi ɓarayin yafin da na yada zango a can. Yayi Hamma kuma ya wuce masallaci. Nana ta kiraye kirayen sallah. Bayan na rama salloli na, Baɗa ta kawo min tuwo na ci, sai yafin da take faɗa min mummunan abin da ya afku bayan kwana 3 da tafiyata. Jabu, ai bayan tafiyar ki da kwana 3 gobara ta tashi a lungunku, da ɗakin Safiya da ɗakin Fatu ƙarama da naki. Ƙurmus suka yi babu abin da aka ɗauka. Gobarar daga ɗakin Fatu ƙarama ta tashi. An yi ruwa maimakon sai ta shiga da gaushi ɗakin. Ashe ya kama zanin gadonta ita bata sani ba. Cikin dare sai wuta ta tashi. Murmusa na idona na hawayen da suke shirin makanta ganina na ce, Allah ya sa da abin da ya tare. Yafin da ta girgiza kai ta ce amin, bayan Allah duk sun kakkawo taimako ana ta kan karɓa. Kin san mutanen ƙauye da haɗin kai. Za mu kwana tare da ke ana har zuwa a gyara miki ɗakin naki. Su Safiya duk suna gidansu. To shikenan Yafin da mun gode. Shigowar ya Hamma ya sa Yafin da ta fice ta bamu waje. Zama yana fuskanta ta, ni kuma ina ta share hawayen da na yi yin duniya ya ƙi tsayuwa. Da kanshi yake hankaɗo kanshi, kallon tausayi yake mun mai cike da tsantsar su. Ki yi haƙuri Jabu, haka Allah ya ƙarato mana. Daga wannan sai mu faɗa wannan. Aikin gadin da na samu ma ya kuɓuce min. Matar gidan ta sa an ɗauko ɗan uwan mijin a ƙauye an bashi aikin. Shanun da nake gadara da su duk sun soma ciwo. Yanzu haka yi gudu ya tafi da su asibitin dabbobi. Annoba ce ta samu shanun. Waɗanda shanayensu ba su kama ciwo ba duk sun tafi ciranin dole don guje ma annobar. To mu kam kusan rabin shanunmu ciwon ya kama su. Jikinsu duk ƙuraje, kaɗan daga ciki da ba su fi 20 ba Jumare ya tafi cirani da su. Ki yi haƙuri zan sai miki kayan ɗaki gwargwadon halina. A'a yaya Hamma, a halin yanzu ba ta kayan ɗaki ake ba. Mu yi addu'ar Allah ya kawo sauƙin wannan annoba da ta samu shanun kawai. Babu komai za mu yi ta lallaɓawa. Jigum-jigum muka yi, kun san dai Bafulatani da shanu. Babban Musa ma an ce yana kwance babu yadda ake a dalilin shanayen shi wajen 7 sun mutu, an siyar da kusan 10. Jikin nashi ya yi tsananin tsananta. Haka a daren muka je duba shi baya gane ma wanda yake gan shi. Mu dai ga mu jigum-jigum, su da sai sharar hawaye suke yi, domin shi suke gani a makwafin uba a gare su. Wannan kenan. Su Yafen da ne suka yanke shawarar da ta tashi hankali na cewar asubar fari yayi Hamma ya kore shanun Babban Musa ya tafi wannan cirani da su. Ai kuwa hakan aka yi. A gidan Babban Musa duka muka kwana. Washe gari sassafe gungun matasa da magidanta suka haɗa kawunan suka ɗau hanyar dokar daji. Su kansu ba san a ina za su samu garin da za su yada zango ba, su kafa tantinsu ba. Har waje na bi Hamma ina kuka. Ku dubi kunya irin ta Bafulatanin mutum, amma gam ya Hamma ya riƙe hannayena ya ce, har abada soyayyarki ta daban ce a zuciyata. Ba zan manta da halaccinki a gare ni ba. Jabu, ki taya ni da addu'a ba zan fi shekara ɗaya ba.
Ko dan in zo in ga abin da kika haifa zan dawo. Ba zan mutu ba har sai Allah ya sake ara mana lokacin da za mu sake shimfiɗa sabuwar rayuwa. Yara 12 zaki haifa min duka maza insha Allah. Ina kuka ina murmushi muka yi sallama ya bi ayarin gungun Fulani da gungun shanaye. Suna tafe suna waƙar Fulani ta nuna jarumtarsu. A ranar na yi kuka sosai. Sun tafi babu jimawa don ko awa 3 ba a yi ba da tafiyarsu Allah ya ɗauki ran Babban Musa. Sanadiyar mutuwar shanayen shi. Wasu kuma zuciya suka haɗiye suka mutu. A wannan shekarar an yi asarar dukiya, an yi asarar rayuka sosai. Haka aka yi ta zubar da gawawwakin dabbobi abin tausayi. Wasu wannan ne ya yi silar karayar arzikinsu, ciki har da mijin Cubu da mai nage mahaifinsu Baɗo. Dan shi kaf shanun shi waye gari aka yi aka tarar sun mutu. Sai ya zama kamar wani zautacce-zautacce haka. Bayan wata 3 ina zaune a ɗakina da wata ta ci aka gyara min, na buga tagumi ina tunanin ko Allah zai sa mu sake ganawa da Yaya Hamma, sai Allah. Ga cikina ya girma, watan shi kusan 8 da kwana 11. Ya yi girma sosai. Kullum fargaba ta yaya zan yi mu rabu da wannan ciki nake. Ƙila shine ajali na, dan ina ji a raina kamar ƙarshen rabuwata da Yaya Hamma kenan. Yafen da ce ta leƙo, na ɗago na dube ta. Jabi, kina zaune kina fama aikin tunanin kina da juna biyu ko? Maza fito ki sha iska, ga magani na dafa miki ki sha. Da dabara na tashi dan cikin ya girma sosai. A ƙofar ɗakin ta ta shimfiɗa min tabarma na zauna ina haki. Maganin zaƙi ta bani cikin kofi na kafa kai na shanye. Kasancewa ba magani mai ɗaci ba ne. Ta ajiye min lafiyayyen nono ya ji dambu, shi kaɗai nake iya sha. Bana gajiya sai in sha sau nawa. Gashi nonon ma wuya yake yi kasancewar babu shanun yanzu. Su baɗa ma sai kwalba da madara suke ma 'yar dabara su fita da shi a matsayin nono. In ba a gaban ka aka yi ba, ba ka ce ba nonon usul ba ne. Yafin da sai jana da hira take yi har su baɗa suka yi sallama suka shigo. Amma ma cikinta watan shi 4 a jikinta. Tana ta dai gwalle, ita namiji za ta haifa ma ya Hamma, da ya dawo zai zo ya tarar da abin mamaki. Ni dai daman kun san a mugun tsorace nake. Ciki na a daren da ya cika wata 9 wajen 12 dare ina kwance a ƙasa a bukkar Yafen da naƙuda ta tashi. Dama kwana biyu dai ina jin jikin babu daɗi, a tsaitsaye dai nake yi. Maraɗi. Bayan wani lokaci, abubuwa da dama sun faffaru a cikin wannan shuɗewar lokaci, ciki har da rasuwar Balaraba. Ta rasu wajen haihuwa ne, ta haifi ɗiyarta mace sai aka mayar mata da sunan mahaifiyarta. A lokacin Anty Badi'a shayarwa take yi, sai ta ɗauki Balaraba ta haɗa da Saifullah ta ci gaba da shayar da su. Duk matan gidan sun ƙara haihuwa banda matar Mamada da ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Hadiza da matar Sabitu kuma suna turawa haihuwa ko yau ko gobe. Malam ya samu lafiya sosai, sai dai Baba Fatsima tana cikin halin jinya sosai. Watan su kusan 3 tana kwance a asibiti, cutar ciwon zuciya take yi. Daga baya malam ya sa aka sallamo ta suka koma yin na Hausa. Ta ɓangaren Gwadabe sai godiya, dan a yanzu in ba a kira shi hamshaƙi ba a kira shi mai kuɗi. Ya samu rufin asiri sosai, ya ɗebo yaran shi ya dawo da su kusa da shi. Toye yana hannun Hadiza, yan biyu kuma suna hannun Shafa, dama sun saba. Rayuwa ta warware musu sosai. A koda yaushe a cikin yi ma Barawa aike yake. Damunan bana ya taimaka wa Bara'u da kuɗi ya yi noman gyaɗa, ya samu albarkar abin sosai da sosai. Shafa ce tsaye a tsakar ɗakinta, tana ta jijjiga yarinyarta mai suna Iyabo, 'yar wata 8. Yarinyar akwai ta da kuka, bacci ma ba sa iya yi. Gashi Allah ya jarabci Shafa da samun wani juna biyu na uku kenan. Wata a cikin biyu a cikinta. Sai ɗan karen laulayi ga fitinar Iyabo mai kukan banza. Yan biyu ne suka dawo daga makarantar yamma ta malam suna jaye da hannun Abba suka shigo da alawa a hannunsu malam ya ba su. Kamar daga sama Shafa ta jiyo kamar Hadiza na ƙwalo mata kira. Zo ku zauna Toye, kar ku fito, zan je ɗakin su Ummi yanzu zan dawo. Tana gama faɗin haka ta fito da sauri. A falo ta samu Hadiza tana murƙususun naƙuda. Shafa, ki je ki kira mun Anti Badi'a dan Allah naƙuda nake yi. Da sauri Shafa ta nufi ɓarayin Anti Badi'a ta sanar mata halin da ake ciki. Abin da za a yi Shafa, ki shiga cikin gida ki karɓo rubutu a wajen malam sai ki sanar musu halin da ake ciki. Tare suka taho Shafa ta wuce cikin gida. Anti Badi'a ta shiga wajen mai naƙuda. Ciwon naƙuda har mangariba haka su Gwadabe suka dawo suka tadda wannan lamari. Sau uku malam na yin rubutu. Baba Ashi na kawo abu har bayan isha ana abu ɗaya. Dole aka tafi da Hadiza asibiti a motar yaya Tasi'u ranga-ranga. Tafiyarsu da kaɗan Allah ya yi ma Baba Fatsima cikawa. Gida ya ruɗe aka fasa kukan mutuwarta. Su Gwadabe suna hanya malam ya kira yaya Tasi'u yana shaida mishi halin da ake ciki. Hakika an yi babban rashi a cikin wannan zuri'a, rashin da ya taɓa kaf ahalin gidan, mutuwar da ta sauya zukata daga ƙiyayyar juna zuwa haƙuri da dangana. A rayuwa komai yana da mafari kuma komai yana da ƙarshen shi. Su yaya Tasi'u suna shiga asibiti aka shige da Hadiza, amma likitoci sun bayar da sanarwar tiyata za a yi mata. Gwadabe hannun shi na rawa ya sa hannu a takardar amincewa, da gaggawa aka shiga da ita. Yaya Tasi'u ya matso kusa da Baba Ashi da Gwadabe da Anti Badi'a ya ce, Allah ya yi ma Baba rasuwa muna fitowa ɗazu a mota kiran da malam ya yi mun kenan. Tata ta ƙare Baba, sauran namu ya rage in ma mu haɗe kawunan mu mu zauna zuri'a ɗaya, in ma mutuwa ta yi mana ɗauki ɗaiɗai.
Abin mamaki, mutuwar Baba Fatsima ta jijjiga Baba Ashi don rikicewa ta yi da kuka kamar ba kishiyarta ba. Ya taso ya share hawayen shi, ya riƙe hannayen Baba Ashi ya ce, "Ki yarda ki zame mana makwafin Baba, ki amince a kawo ƙarshen wannan tashin hankali. Mutuwa ci take kamar rana." Baba Ashiyo ita ce ta sa kanta a ƙirjin Yaya Tasi'u tana kuka, dukansu a wajen kuka suke yi. Gwadabe abu ya rikice mishi, ya haɗe mishi biyu, ga mata a wani hali, ga suruka kuma uwa ta rasu. Da ya taso da Baba Ashe suka koma gida, aka bar Gwadabe da Anti Badi'a suna ta kai kawo, idanunsu jawur kamar garwashi. Sai misalin ƙarfe 11 dare aka fito da Hadiza daga ɗakin tiyata tare da ɗiyarta mace zuwa ɗakin hutu. A lokacin ne Gwadabe ya samu sassauci daga tashin hankalin da yake ci. A aka suka yi kwanan zaune, asubar fari Gwadabe ya kama hanyar gida. Ya je ya tarar ƙofar gidan malam da fifin al'umma ne kawai suka cika ƙofar gidan. Malam na da jama'a sosai, haka Baba Fatsima mata ce ta mutane, kowa nata ne banda ɗan banza. A cikin gidan ma cikin da mata ana ta koke-koke, kaf yaran gidan sun zo, kowanne ka kalla yana cikin tashin hankali marar misali. Mutuwar ta ɗauki waɗanda ma ba a yi zato ba, don a kuka har da su Sabitu, sai haƙuri ake bashi. Sabitu a tsakar ɗakin Baba Fatsima ya gama rarrafen shi, goyo kuwa Tasi'u ne kaɗai ya fi shi more bayanta, sai shi ya zo a na biyun shi. Gwadabe ya kutsa kai zuwa turakar malam inda duk yaran gidan suke. Matan gidan guda biyu manya suna ciki ana ma Baba Fatsima sutura. Zama Gwadabe yayi yana sharar hawaye. Tasi'u, ku zo ku fito da makarar zuwa falo ku yi mata addu'a a kai ta makwancinta. Malam fa yana zaune babu yadda yake, tsabaragen damuwa. Ciwon shi matan jiya yayi tsanani. Ya bari a kai shi asibiti yaƙi, ya ce shi zai sallaci gawar 'yar aljanna ya sa ta a kabarinta. Ya taso da Gwadabe ne suka fito da gawar suka ajiye a gaban malam. Malam ya girgiza kai ya ce, "Fatsima, Allah ya baki sa'ar tafiya. In dai sai miji ya ɗaga ƙafa ake shigewa aljanna, to Fatsima ke 'yar aljanna ce. Annabin rahama ya san da zuwanki." Ya yi mata addu'a sosai, sai yaran gida kowa ya yi mata, sai su Baba Ashe da jiki ya yi taɓa tsoron Allah da nadamar abubuwan da suka faru ya shige su. Cikin su babu wacce bata yi nadama ba, domin babu wacce bata cutar da Baba Fatsima ba, banda zarginta da asiri da suke yi. Ya taso da ya Jamilu ne suka fito da gawar, malam na biye da su da sauran yaran suka mara musu baya. Dan gidan ya kaure da salati da kuka har aka fita da gawarta. Duk wanda zai yi magana akan ta halinta na gari yake faɗa. Duk wanda zai yi magana zai ambaci mai yawan kyauta. Gardawa ma sun ci kuka domin uwarsu ce. Tsabar al'ummar da Baba Fatsima ta haɗa, sai a kafa aka tafi da ita zuwa makwancinta, gidanta na gaskiya. Daga haka jikin malam ya rikice, dole aka yi asibiti da shi. Cikin wani mummunan yanayi malam ya shiga, yanayin da dole a cire rai da tashin shi. Ya taso da amaryar malam ne a asibitin, su ya Jamilu da Baba Ashi suka ci gaba da karɓar gaisuwa. Ga Hadiza a kwance inda take ma bata sani ba. Abba da Toye suna wajen Shafa. Baba Ashi ce ta ya fito Shafa ta zo inda take. "Shafa, maza ki je ki haɗa kayan karya a ba Gwadabe ya kai musu asibiti. Matar wanku tana can bata ci komai ba. Ki haɗa a kai ma wannan kuma nasu, ku je da Zaliha maza." "To baba." Suka tafi da Zaliha, ruwan ci suka dafa, sai suka yi tuwon shinkafa. Dama Shafa na da lafiyayyar miyar kuɓewarta mai kyau, ta sha naman rago da busasshen kifi. Fitowa suka yi da kayan abincin. Zaliha ta je ta kirawo ma Shafa Gwadabe ya zo. "Ga kayan abinci, wannan yaya za a kai ma, wannan sai ya taso za a kai ma." "Yayan ta sauka ne?" "Eh, ta sauka tun jiya da daddare ta samu mace. Na yi waya da su Bara'u da Tamu tun cikin dare, asusu ba suka kamo hanya. An ce su Babala da ya Hambali ma suna hanyar zuwa baki ɗaya." Shafa ta ce, "To Allah ya kawo su lafiya." Abincin ta bashi ta koma cikin gida aka ci gaba da amsar gaisuwa. Baba Ashi dawowa ta yi ɗakin Baba Fatsima da zama tare da su Ini, don duk wanda ya zo gaisuwar ɗakin yake nufa. Surukan gidan aka wakilta ɗaura abinci a can gidansu domin baƙi daga nesa da za su zo. Amma Maraɗi gari ne na karamci, in an yi mutuwa fanteka fanteka ake shigo da abinci har sai an yi bakwai. Gwadabe ya isa asibitin, farkawar Hadiza kenan, tana kukan cikinta na mata ciwo. "Dole zai miki ciwo, ɗinki aka yi miki Hadiza, ki bi a hankali," cewar Anti Badi'a. Suna cin wannan maganar Gwadabe ya shigo shi da Mamada da abinci. "Hadiza, sannu da jikin," cewar Mamada. Gwadabe ya ƙarasa kusa da gadon ya dube ta cikin so ya ce, "Yaya jikin naki Hadiza ta? Ya sabuwar bebi da muka samu?" "Wannan bebi ta ba mu wahala sosai. Sannan Anti Badi'a, ina kwana?" Ya ƙarashe magana da gaishe da Anti Badi'a. "Lafiya lau Gwadabe. Mamada, sannun ku fa da haƙuri." "Yawa Anti Badi'a, sannu da kwana asibiti. Ni zan leƙa malam, zan kai mishi abinci, ina zuwa dan ba jimawa za mu yi ba." Hadiza bata gane me suke nufi ba sam da ke a cikin zafin ciwo take. Ma'aikatan jinya aka kira suka sake mata allurar bacci ta sake komawa. Huɗuba Gwadabe ya yi ma jaririyar da sunan Babala. "Ga ta Anti Badi'a, na yi mata huɗuba da sunan mahaifiyata Hauwa, ai mata alkunya da mami. Ni zan je in duba malam, daga can za mu wuce. Amma Shafa za ta zo ta zauna don lallai ana matuƙar buƙatar ki a can gidan." Jaririyar ya miƙa mata, ya zaro kuɗi wadatattu ya ajiye mata, ya nufi ward ɗin maza. Al'amarin jikin malam ya girmama.
Ba a buƙatar kowa ya shiga ɗakin ma da yake. Abin jawo numfashi ne a bakin shi da wasu robobi da ma'aikatan aikin jinya ne kaɗai za su iya sanin menene. Su ne suke sagale a jikin malam, kuma likitoci sun tabbatar musu malam ya shiga koma, sai dai a yi ta taya shi da addu'a domin ba lallai ba ne ya tashi, amma a yi ta mishi addu'a. Ba a shiga ɗakin sai dai ka hango shi ta taga yana kwance. Lokaci guda malam ya rame ya zuge sai ya sake tsayi da haske. Jikin su Gwadabe a sanye hankali kuma a tashi suka bar asibitin tare da amaryar malam suka taho gidan tana buƙatar zuwa gida. Yan uwanta suna ta kiran wayarta duk sun cika ɗakin ta bata nan. Zuwa yamma sakaliya sai ga su Babala da su Gwaggo Iyatu da Goshi da ya Hambali da ya Halima sai ya Haula. Jim kaɗan da zuwan su sai ga su Bara'u su ma sun iso. Abun mamaki a cikin taron mata Gwadabe ya kwashi su Bara'u suka je yi masu Babala ta'aziyya. Babala ta yi maza ta fice a ɗakin ma baki ɗaya. Gwaggo Iyatu ce kaɗai ta amsa gaisuwar shi ita ma a wulaƙance. Ya Hambali ko da Gwadabe ya miƙa mishi hannu bai karɓi hannun ba. Ya taso da ke kusa da shi ya ce, "Haba Alhaji Hambali, menene yayi zafi haka shi ba wuta ba? Yanzu yaron nan ba za ku sarara mishi ya samu ya ci gaba da zumunci da ku ba? Ina laifin wanda ya gaishe ka? Ko da bare ne balle jininka." Murmushi Gwadabe yayi ya ce, "Ai babu komai yaya Tasi'u, ya Hambali ka yi haƙuri insha Allah ba zan sake ba ma." Iyakar abin da Gwadabe ya ce kenan, kun san masu kuɗi da sauran hasala. Sai ya Hambali ya ce, "Matsiyaci, kar Allah ya saka sake, kai ni in ka kuma nuna ka san ma ba zan yafe maka ba, ɗan iska, wani irin baƙin ciki da tashin hankali ne baka sa Babala a ciki ba, sanadiyar baƙin cikin ka har hawan jini sai da ya kama mana uwa, bace ka bani waje." Bara'u ne ya ɗaga Gwadabe suka koma tabarma matasa irinsu, ya yi jigum yana rasa ta cewa yana sha'awar ya ga ya shiga cikin 'yan uwan shi a yi wasa a yi dariya tare. Shin sai yaushe wannan lokacin zai zo? Shikenan shi ba shi da damar da zai zo ya gaishe da Babala ta amsa mishi. Wannan rayuwa wannan wani irin tashin hankali ne. Hadiza ba ita ta farka ba sai da yamma Zakariya ta buɗe idanu. Har ta samu ta ɗan sha shi ma kaɗan. Tana cikin ciwo sosai. Shafa ba ni yarinyar inganta. Shafa ta matso da yarinyar, Hadiza ta ganta har da murmusa, Allah sarki uwa. Allah ya raya ta da imani. Shafa Gwadabe fa? Shafa ta ce ba su jima da fita ba, su ina da su Sadiya sun zo zazzo duba ki ma amma bacci kike yi. Sun jima kuma, amma yanzu zan kira Gwadabe in sanar mishi da farkawar taki, baki ga yadda ya damu ba. Tana kai aya ta ɗaga waya ta sanar ma da Gwadabe farkawar Hadiza. Ba daɗewa ba sai gashi shi da su Bara'u dan suka yi mata ya jiki da kuma barka. Ya Bara'u, ashe kun ƙaraso, ina su Sakinan suke? Bara'u ya ce da Shafa, mun ƙaraso, su Sakinan suna gida. Ba su suka bar asibitin ba har sai zuwa bayan isha. Sun leƙa malam ma jikin shi ba yadda yake gaskiya, yana jin jiki sosai sai dai ka hange shi ta taga. Tare da Hadiza Shafa ta kwana, washe gari da sassafe Baba Ashi ta ce yayi Jamilu ya kawo ta asibiti. An ce gara a sanar ma da Hadiza abin da ake ciki ba sai an dawo da ita gida ta ga dandazon yan makoki ba. Ƙawayen Hadiza na wajen aikinsu duk sun je gidan. Sanar da su da aka yi cewar ita Hadiza bata san me ake ciki ba ne yasa suka kasa zuwa wajenta. Hadiza tana ganin Baba Ashi da ya Jamilu jikinta ya bata akwai matsala, sai dai ko kusa ɗanta bai kawo mata mutuwa ba ce. Baba Ashi ta amshi jinjirar a hannun Shafa. Hadiza dai ta ga duk an gaggaisa cikin girma da arziki. Har yaya Jamilu na tambayar ko akwai abin da take buƙata ne. Da mamaki ta ce mishi a'a. Hadiza, ina so ki sani a rayuwa duk abin da Allah ya kaddara afkuwar shi babu makawa. Ina so ki saka a ranki cewar dole wata rana duk daren dadewa mu iyayenki sai mun koma kushewa ko kuma ku ku koma. Allah yana iya ikon shi akan jinjiran da ke ciki a haife shi babu rai. Hadiza, ki yi haƙuri, Allah ya amshi ran mahaifiyarku jiya, mace mai haƙuri da yakana, macen da tun a duniya mijinta ya mata shaidar shiga aljanna. A iyakar zaman mu da ita alkhairai ta nufar mu da shi, mu muna binta da shari. A yanzu na gane gaskiya, tashin hankali da rarrabewar kai ta kawai. Da sharar hawaye ta ƙarshe maganar Hadiza ko babu abin da take sai kuka, amma yadda ta ƙararta wajibi ne a wajen kowane musulmi, dole haka ta ɗauki dangana. Ta kuma yi farin ciki a lokaci guda na sauyin da aka samu a cikin gidan, sai dai kuma zukata suna cikin taraddadin halin da malam yake ciki. Haka aka yi ta zaman makoki har zuwa 7. A wannan zaman an yi mitin kusan sau 4 na haɗin kai domin manyan gidan so suke su samar da sauyi sosai kafin su samu lafiyar malam, kowa ya shiga taitayin shi. Ta ɓangaren yaran mazan su da suka ɓata su aka ba wannan ɓangaren suka tusa matansu gaba da zazzafan gargaɗi da barazanar rabuwa da su inda suka ƙi zaunawa lafiya. Har wannan lokacin su Babala suna nan, amma daga Gwadaban har Shafa Babala bata amsa gaisuwarsu ba. Yaran ma da Shafa ta yi karambanin kwaso su ta kawo mata sai ta bige da yi ma Iyabo Allah ya isan ganin toyi ya fama mata mikin da Iyabo ta ji mata rauni.
Ranar da aka yi sadakar ukun, a ranar aka sallamo Hadiza ta dawo gida, na aka shiga tururuwar shiga gaishe ta, haɗe da ta'aziyya da kuma yi mata ya jiki. Malam duk ita kaɗai. Hadiza da ƙannenta mata da 'yarta Zara suka haɗu kansu suka ci kuka. A ranar sai mutuwa ta dawo musu sabuwa fil, musamman da dangin Baba Fatsima suka shigo yi musu sallamar za su koma, sai kuma sun zo sadakar 40. Su Babala ma a ranar suka koma, su Sakina su ma shirin tafiyar dai suke yi. Gwadaba ya sa an tafi da su Toyin ya nemi uwa ne a kai ma Iyabo ta ga yaran.